Matsalar tsakuwar ƙoda, alamominta da kuma yadda za a magance ta a samu waraka bi'iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsalar tsakuwar ƙoda larura ce da take samun mafiya yawan mutane, waɗanda wasu sukan sani a yayin da suka je asibiti, wasu kuma sukan ɗau lokaci suna fama da matsalar tun tana ƙarama har ta zama babba. Kasancewar mutane ba su san alamominta ba ko kuma yanayin da zai nuna mutum ya kamu da wannan cuta. Tsakuwar ƙoda wasu suna ɗauka irin kamar a ce tsakuwa ce da mutum zai ci a abinci ko ya sha a ruwa ko ya haɗiya, ita ce take zuwa ƙoda ta taru. Ba wannan ba ne ba. Tsakuwar ƙoda abin da yake haifar da ita shine bad minerals kamar calcium idan ya yi wa mutum yawa ko kuma uric acid ya yi wa mutum yawa, to yakan taru a ƙoda wanda sai ya haifar da wannan abu da ake kira da stones, wato tsakuwar ƙoda, wanda akwai alamomi da yawa da mutum zai iya ganewa cewa ya kamu da wannan larura ko kuma yana fama da wannan larura a matakin farko. Alama ta farko da mutum zai iya gane ya kamu da wannan matsala ko wannan matsala ta same shi shine yawan ciwon baya gaba ɗaya, gefe da gefe ko kuma ɓari guda zai riƙa yawan yi maka ciwo ko ka riƙa jin zafi ta wajen. Sannan mutum zai riƙa fama da jin zafi a yayin da yake fitsari. Duk lokacin da ka je fitsari za ka riƙa fuskantar kana jin zafi ko da kana ɗan yawan shan ruwa. Sannan mutum zai riƙa jin da zarar ya ji fitsari zai yi ƙoƙari ya ji kawai ya je ya fitsarin nan. Misali, fitsarin da zarar ka ji baya iya ɗaukar lokaci, kamar ka ji fitsarin ka ci gaba da wani abin da ka ji shi kawai za ka ji kana so ka je ka yi shi. Sannan idan kuma ka je za ka ga wanda zai fito ba wani mai yawa ba ne sai zafi. Sannan wani sa'ilin yana haifar da ganin jini a cikin fitsari. Idan ka yi fitsari ka riƙa ganin jini yana fita a yayin da kake wannan fitsarin. Sannan fitsarinka za ka ga ya sauya daga yanayin yadda yake, yana yin duhu sosai, ka ga ya sauya kala saɓanin yadda ka saba ganin kalar fitsari yana fita. Sannan yana haifar da matsala ta yawan amai ko yawan tashin zuciya. Mutum zai riƙa jin yawan amai ko zuciyarsa tana yawan tashi. Sannan yana sa zazzaɓi. Idan mutum yana fama da wannan tsakuwar ƙoda zai riƙa jin yawan zazzaɓi lokaci bayan lokaci. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin alamomin da mutum zai iya gane yana fama da wannan matsala ta tsakuwar ƙoda. A duk lokacin da ka ji alamomin nan guda uku zuwa huɗu suna damun ka suka ɗau lokaci, to mutum ya yi ƙoƙari ya ga likita domin tabbatar masa da ainihin abin da yake damunsa. Sannan kuma insha Allahu ga hanya da za a bi cikin sauƙi domin magance wannan matsala a fitar da wannan tsakuwa. Hanyar da mutum zai bi ya magance wannan matsala hanya ce mai sauƙi ba tare da kashe kuɗi ba. Abin da mutum zai shi ne zai samo ganyen goba, ganyen gwaiba. Idan aka samo, za a samo waɗanda suke manya haka kamar kunne biyar. Za a ɗan sa a turmi a ɗan kirɓa su, sai a sa ruwa kamar kofi 4, sai a dafa sosai sai ruwan ya sauya kala. Za a sauke a tace, sai a riƙa sha kofi ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma, ɗaya da daddare. Haka za a riƙa sha tsawon sati 2, insha Allahu wannan alamomi duk da kake ji za ka bar jin su. Kuma ko da bayan ka gama amfani da maganin in ka je aka yi checking, insha Allahu za a samu wannan tsakuwa ta ragargaje, ta dagargaje, ta fita ba tare da shan wahala ko kuma kashe wani kuɗi ba. Insha Allah wannan hanya kuma duk wanda ya jarabta ta zai dace, domin hanya ce da aka ba 'yan uwa da dama akan wannan matsala kuma suka samu waraka. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan 'yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, Su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabbin shirye-shiryenmu. Wanda ke da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu na Telegram za su iya zuwa Telegram su yi search na Mai Jalalain TV domin shiga cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode, wassalamu alaikum.